Alhamdulillah, ya
Ya zafi a Kano?
To, gashi nan.
Ya zaman gida? Ko da ke kai baka gida?
Zafi dai ana yi.
Ana yi gaskiya.
Maganar zafi ba ma a
Eh, akwai zafi kuma akwai takura, akwai abubuwa dai da yawa. Don haka sai an yi haƙuri.
Ka san kamar yadda daman kusan ake ta maganganu, dole babu wani lokaci da ake ganin haƙuri zai yi amfani sama da irin Musamman saboda yanayin halayya ce ta ɗabi'a ɗan adam, idan kai nisa da halayyar mutum, to kakan iya samun sassauci.
Yana tasiri sama da wannan lokacin ko? Gaskiya ne.
Amma idan ka kusanci halayyar mutum, to daga lokacin kuma rashin haƙuri, in ba haƙurin sai ga mu'amala ba za ta iya Yiwuwa
Ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba. Za a dinga samun fusata, za a dinga samun ƙosawa da juna, za kuma a samu wato rashin fahimta, ta yadda kuma ƙarshe a samu husuma, sai kuma a samu rashin fahimta, sai kuma wani abu ya faru.
Irin wannan lokacin abubuwa ne da ba a buƙatar su.
Gaskiya ne.
In ka duba za ka ga ko a tsari na zamantakewar gida za mu kalla, za ka ga mai gida da safe in ya fita, abin da yake da shi zai iya bayarwa. Shi za a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Iya abin da ya bayar da shi za a cancana.
Gaskiya ne.
Bai sanya aka yi ba, kawai zai dawo ya tarar da an gama shirya dukkanin abin da aka shirya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma yanzu da yake gida, duk abubuwan da ake ɗaga maka kafa da baya, 200n da ya ajiye a kan kujera, saman kujera ko saman durowa, da ita za a ɗauka dai a yi ma komai ba tare da an tada hayaniya ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu tun da yana gida, a gabansa zai ga omo ya ƙare.
Gaskiya ne. Haka ne.
A gabansa zai ga magi ya ƙare. A gabansa zai ga wasu abubuwa wanda ya kamata a ce nauyinsa ne.
Gaskiya ne. Sosai.
Amma yanzu gashi akan idonsa sun ƙare.
Gaskiya ne.
To kaga kamar yadda kusan ake ta kiraye-kiraye, lokaci ne na haƙuri.
Haka ne.
Haƙuri da juna, haƙuri da halin juna, haƙuri kuma da yanayin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Wanda yake shi ne musabbabiyar abin da ya jawo har muka zauna a gida ba mu fita.
Gaskiya ne.
Ba san maza da
Wani maƙocina yake cewa ya ajiye ₦50 a gefen TV. Ya ce da da ne ya san Allah da ko ₦10 ce to ba za ta kwana ba.
Ba za ta kwana ba.
In har mutan gidan ba su ɗauka ba, yara za su ɗauka su ce za su sayi wani abu. Amma tun da ya ga an ajiye 50 ɗin nan ta kusa sati guda, ya ce to lallai ana lockdown.
Ba a ɗauka.
Ya ce ba abin sai, to ai ba abin sai, ba inda za a je a sayi wani abu.
Ina za a kashe ta?
Ba abin da za a iya saya kuma ba inda za a je a kashe. Da haka kaga kenan akwai sauƙi ma na wasu abubuwan. A ta wata fuska in ka kalla akwai sauƙi kashe kuɗi da yin abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Ta wata fuska kuma in ka kalla sai ga cewa yanzu yanzun nan kuma abubuwa da yawa za su ƙare, saboda yanzu an taru a guri guda.
An taru a guri guda.
Buƙatar cin abinci, buƙatar abubuwa da yawa duk za ta ƙaru.
Duk ta ƙaru.
Ko ba haka ba? So don haka yanzu yanzu ne za ga abubuwa da yawa suna ƙarewa. Amma a da akan samu sauƙi, mai gida ya fita, yara sun tafi makaranta, haka dai za ga kowa ya fita wani abu. Da haka an samu sauƙin cin abinci, sai kashe abubuwa da yawa. Amma yanzu buƙatar ta zo guri guda. Magana ta gaskiya, abubuwa za su yi ta saurin ƙarewa.
To kaga idan muka yi la'akari da maganganun da kai, kusan kamar mun fara ne akan ma'ana yanayin Yanda wannan zamantakewar, wani darasi da wannan zamantakewar ta haifar.
cikin gida ko mu'amalar iyalan. Gaskiya ne.
Wanda yake akwai darussuka masu yawa, ko da iya darasin ka ce za ka ɗauka kai shiri, to za ka ɗau tsawon lokuta kana tattaunawa da masu kallo tare da saurare, musamman akan darasin da aka kwaikwaya.
Sosai kuwa. Sosai. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Abin ya zo wa mutane kusan ba zato ba tsammani.
Haka.
Amma kuma akwai darasi da ya kamata a ce mun kalla. Darussukan da kusan za mu kalli wasu shine rayuwa da kake gani, ɗan adam ya san cewa rayuwa tana da muhimmanci.
Sosai.
Kuma Allah ya bambanta ɗan adam ta fuskar tunani, ta fuskar ra'ayi, ta fuskar komai.
Gaskiya ne.
Wannan bambancin shi ya jawo ka je ka karanci wani ɓangare na karatu kaza, ni kuma na karanci na karatu kaza, wancan ya karanci na karatu kaza, wancan kuma bai ma yi karatun ba.
Haka. Gaskiya ne.
Amma rashin karatunsa ba yana nufin ba shi da amfani a rayuwata ba.
Yana da muhimmanci ga rayuwar al'umma.
Yanzu in ka ɗauka za ka ga yanzu da yara masu kwasan shara sai ga kamar ba su da muhimmanci.
Sosai.
Maƙocinka sai ga kamar bai da muhimmanci.
Sosai.
Mai sai da kayan miya unguwarku sai ga kamar bai da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Mai sai da kananzir sai ga kamar bai da muhimmanci.
Gaskiya ne.
A gani? Almajira da take fitowa misali ƙofar gida ko kan titi sai ga kamar to yau an waye gari wani ma Allah Allah kake ka gan shi.
Gaskiya ne.
Ba dama ganin nasa.
Ba dama.
Mai kayan miyan ba zai fito ba, almajirin ba zai zo ba, sharar ta gidanka tana nan tana taruwa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kaga kenan cakuɗeɗeniyar rayuwa, rayuwa cuɗani cuɗe ka ne.
Muna buƙatar junanmu. Muna buƙatar junanmu.
Dole sai ka buƙaci mutane.
Sosai kuwa.
Sannan wasu al'amura naka za su gudana.
Gaskiya ne.
To yau yanayi ya jawo baka buƙatar kowa. An ce ka killace kanka sakamakon kulawa da lafiyarka. To waɗannan mutanen da baka mu'amala da su, ya kake ji kai a cikin zuciyarka?
Ai wato ka san akwai wani abu guda ɗaya. Kowane an ce kare ma da ranarsa.
Da ranarsa, gaskiya ne.
Kowa da ka sani yana da wata baiwa da za a iya amfana da ita a cikin al'umma. Ko da mai kwasar shara, daga ran da shararka ta taru kuma za ta iya cutar da mutane da ita wannan sharar, farko kenan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk abin da kaga an kawo shara, to kenan ba a da buƙatarsa. Duk abin da ba a da buƙatarsa ana buƙatar a kau da shi daga cikin mutane.
Cikin mutane.
To me kawar da shi daga cikin mutanen nan, shi kuma ya an waye gari baya nan, to waye zai yi? Kaga dole akwai buƙatarsa a cikin mutanen. Sannan za ka waye gari yau, to a inda ba don haka ba, ai kaga wato ɓangarorin al'umma da yawa za ka ga cewa akan waye gari wani sai ya yi kamar ya ɗora hannu a ka saboda rashin wani da zai taimaka masa ya rayu.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, tunda muna da ɓangaren lafiya a cikin gida, yanzu sai ka ce duk inda aka waye gari ba mai kemis, yanzu kuka ake a gurare da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ran nan wani yake cewa da iyalinsa ba ta da lafiya, sai da ya ɗauke ta daga wajen gari ya shiga cikin gari, sannan ya samu kemis, sannan ya sai mata magani ya dawo gida, saboda ba inda zai iya samun inda zai samu magani, ko ina an kulle shi, lockdown da ake cewa. So hatta kemis inda zai samu ya sai magani babu shi, sai da ya shiga cikin gari, saboda cikin gari akan dan samu wasu 'yan lunguna da ake iya budewa. To wannan kaga buƙatuwar junanmu ne ya kawo wannan, cewa lallai muna da buƙatar junanmu. Amma daga ran da aka yi mana haka, aka kulle mana komai, to wannan yana nuna lallai rayuwa ta shiga wani yanayi. Kuma shiga wannan yanayin da ta yi, wannan shi yake nuna maka cewa to lallai akwai alamar tambaya akan rayuwar gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ko dai dukkaninmu muna saɓa wa junanmu akan dukkanin abubuwan da muke na mu'amala, ko kuma ya zamanto abin da muke yi na mu'amalar mun saɓa cancanta, to akwai buƙatar mu canza ta. Ko kuma a'a, tsakaninmu ne da Allah muka saba masa, shi yasa aka jarabe mu da irin wannan, shi ma akwai wannan. Ko kuma a'a, ka wayi gari tsarin ma yadda muke gudanar da rayuwarmu mun ma kauce ga barin yadda ya kamata mu tafi da rayuwar, shi ma wannan akwai alamar tambaya. So za ga cewa kowane ɓangare ka duba, lallai akwai wata mishkila da aka samu wacce ita ta jawo mana matsalar da muke ciki har muka shiga wannan yanayin, aka zo aka ce mu kulle kanmu, mu zauna a gida, mu rufe ƙofa, kada mu je ko ina. Wannan lallai akwai alamar a tuntuɓi wato ɓangarori da yawa wanda za su nuna su haska mana ya ya kamata mu dawo mu gyara, wani darasi za mu ɗauka. To wanda darasussukan za su zo kila a nan shirye-shirye na gaba, amma dai a yanzu za ka ga cewa zamantakewar lallai akwai alamar gyara a cikinta, akwai kuma alamar izina da ɗaukan darasussuka da yawa, wanda kaga mun ɗan tattaɓo abubuwa kamar zamantakewar iyalin. Haka in ka fito waje yanzu, a waje idan ka duba za ka tarar cewa kowa wani wajen kamar ba a halicci ɗan adam ba.
Ba halicci ɗan adam ba, gaskiya ne.
Kuma gidaje ne burjik, gurare ne da ake hada-hada, ake zirga-zirga ta yau da kullum, amma an waye gari babu ma waɗanda za su yi zirga-zirga. Wani ma ya fito ƙofar gida ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Kuma wannan shine tsarin rayuwa dama, ka tsaya inda aka umarce ka kawai.
Aka umarce ka, gaskiya ne, gaskiya.
Ko ba haka ba? Mutum kawai ya tsaya inda aka umarce shi.
Wato ko da ƙiyayya kake da ɗan adam wani ko ƙiyayya kake da mutum, wani sa'in kakan so kai tozali da shi.
Ko ƙiyayya ce. Ƙwarai da gaske.
To yau maƙiyin
To yau maƙiyin ma ba za ka same shi
ba za ka gan shi ba, bare har ƙiyayyar ta motsa.
Ka gani? To wannan ya nuna ma cewa lallai akwai wani abu da ake buƙata mu kalla.
Gaskiya ne.
Wanda in mun kalle shi, to shine kuma ga ƙarshen rayuwar za ta zo ta gyaru, ko mu ci gaba da rayuwa da junanmu. Yanzu misali, kaga kamar almajiri, a yawanci shi yake kai shara, shi yake kaza. An ce muna da almajirai sun kai 500 ko sama da haka.
Sama da haka.
500,000 fa. 500,000 da wani abu a cikin jihar Kano. Amma yau gaba ɗaya kuma za a yi wato kwashe su gaba ɗaya a mai da su jihohinsu.
Kwashe su a mai da su jihohinsu.
A dama wasu duk sun tafi. Ba buƙatar sa ake ba amma a yanzu. To amma wata rana akwai buƙatar ku.
Za su taso.
Za su taso. Ko ba haka ba? In ba ka da buƙatar addu'a, ba ka da buƙatar a yi ma shara, ba ka da buƙatar a kai maka shara, akwai wani abun kuma daban shi ma da zai iya zuwa.
Da kake da buƙata.
To irin wannan dai shine zamantakewar, cewa akwai wani abu a cikin zamantakewa, akwai darasi a cikinta.
Gaskiya ne.
Yauwa, akwai darasi a cikin zamantakewa, ko da da dabbobi ne kuwa.
Kuma ni'imomin da Allah ya mana na zamantakewar da ba mu kalle su ba, yanzu ne lokacin da za mu zauna mu kalli ni'imomin.
Ai duka ma Malam Zahraddini, komai na rayuwarmu da ba mu kalle shi ba. Muna tahowa kake cewa ya kamata ma a ce bayan corona ta wuce, to mutane su kalli rayuwarsu gaba ɗaya.
Rayuwarsu a cikin lokacin.
General me za ka ce? Ma'ana gaba ɗayanta a dunkule ita rayuwar ka kalle ta A sake mata sabon zubi.
Sabon zubi, sabon fasali.
Ko ana iya yin sabon zubi ai.
Gaskiya ne.
Komai da ka sani ana iya yin sabon zubi. Ita kanta duniya yanzu ana cewa wai ko wani kalma da ake faɗa ko duniya a canza duniya, fasalin duniya, a ƙasashen da suke yi su ne na farko su zama su ne a farko.
A farko.
Na biyu su ne masu tafiya a matsayin na biyu. Na uku su taho. A na ukun ma wasu ƙasa za su yi, wasu kuma su za su tsaya a matakin da suke kai.
Matakin da suke.
To haka za ka ga cewa duk wani fasali na rayuwa sai an canza shi, Malam Zahraddeen. Dole sai an yi wannan. In ba haka ba to magana ta gaskiya kuma rayuwar ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Rayuwar ba za ta yi ba.
Wannan maganar da kai magana ce muhimmiya da ya kamata a ce mun nazartu, mu kalli wannan yanayi da muke ciki, kuma mu kalli ni'imomin da Allah ya mana a baya wanda da duk ba mu kalle su ba.
Haka.
Amma yanzu sakamakon wannan yanayi da muke ciki, dole wasu ni'imomin ma da Allah ya ma baka san su ba, yanzu kake ganin ashe a cikin daula kake da ni'ima a lulluɓe, amma baka sani ba sakamakon wannan jaraba da Allah ya mana yau gashi ka fara sanin cewa ashe a cikin ni'ima kake amma da baka sani ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Gaskiya ne. Sosai.
Dole sai an kalli rayuwa ta maganar ka, an sake mata sabon fasali, kuma ya kasance fasali ne na yanda zai daidai da kusanta ga Allah Subhanahu wa ta'ala da bin dokokinsa da ƙa'idarsa da gujewa dukkanin abin da ya ce kar a yi.
Sosai. Sosai. Gaskiya ne.
Saboda in muka tafi a haka to abubuwan namu ba za su yi. Saboda kamar maganar da muke, akwai mutumin da kusan aka ce ya fito zai tafi masallaci cikin gari. Sallar Juma'a zai sai aka ce mar ai yau babu sallar Juma'a.
To fa.
Kawai dattijo.
Dattijo ne.
Kawai yau babu sallar Juma'a. Shikenan ya koma gida sai kuka, wanda kuma daga nan kawai sai ya sanar da mutuwarsa aka ce.
Inna lillahi. Kaga
Saboda tsawon shekara da shekaru bai taɓa jin irin wannan yanayin ba.
bai taɓa jin wannan abu ba. Bai tsammaci haka za ta faru ba.
A ce saboda kamar ya zame mana al'ada a ƙuruciya ba mu cika sadaukar da lokutanmu zuwa neman kusanci da fada Allah ba. Yawanci sai ka ga shekaru sun fara ja.
Haka.
To za ka ga yanayin yadda iyayenmu da kakanninmu suke da riƙo da addini, sai ga kamar mu matasan ba mu da riƙo da addini.
Haka ne.
Yawancinsu duk sun bi wannan dokokin sun zauna a gida sun zauna lafiya. To amma yanzu mu a ce wai an waye gari an ce ka zauna a gida, ba wai an ce ka zauna a gida ba ne don saboda a'a za a amfana da zaman da za ka yi a gida.
Gaskiya ne.
Ita gwamnati ta ce ka zauna a gida ba za ta amfana da komai ba.
Gaskiya ne.
Kai ɗin lafiyarka ake ƙoƙarin kariya.
Sosai.
Amma a ce wai har wani dandazon matasa wai su zauna su wani ƙirƙiro wani ƙwallon ƙafa wai Corona Cup, COVID-19 Cup.
Ai ƙuruciya kenan.
Ita gwamnati misali wannan zaman gidan da ake, ita ma gwamnati asara take.
Eh. Haka ne.
In za mu kalli abin ta fuskar tattalin arziki, ita ma asara take.
Sosai kuwa. Da yawa ma, da yawa ma, da yawa kuwa.
Har aka ce ma'aikata su zauna a gida, gwamnati asara za ta yi.
Haka ne.
Babu aikin gudanarwa, babu tafikarwa, babu abubuwa, amma kuma wannan zaman da kai a gida ƙarshen wata ya zo za a biya ka.
Haka ne. Sai an biya.
Amma kuma baka wani aiki ba a wannan.
Gaskiya ne.
To don haka duk yanayin yadda gwamnati ta yi ƙoƙarin ma'aikata su zauna a gida, al'umma su zauna a gida, ita kanta a karan kanta ta yi asara.
Haka ne.
Amma asarar da ta yi matuƙar lafiya za ta inganta a cikin al'umma, to babban nasarar gwamnati ce.
Sosai.
To kai da aka ce ka zauna a gida, an ce ka zauna a gida ne ba don takura rayuwarka ba. Sai don zamanka a gida shine abu mafi sauƙi na samun kariya da gujewa yaɗa cutar tsakanin wannan gida zuwa wannan gida ko kuma tsakanin kai zuwa wani.
Sosai.
To amma sai ka ga gaba ɗaya mu duk lokacin da aka ce kar kai kaza, kamar wannan yadda masu masana halayyar ɗan zamantakewa ɗan adam suke magana, wannan shauƙin ko kuma ƙwaƙƙwafi ɗin, curiosity ɗin nan, aka ce kar ka taɓa wannan, to sai mutum shi kuma a lokacin wannan ego ɗin da ya san zai ce taɓa ka ji me in ka taɓa me zai faru.
Na gane, na gane. Sai mutum ya taɓa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To tun da aka ce mu zauna a gida Salisu, dole sai mun ƙara haƙurƙurtar da mutane.
Wannan ajizancin kenan. Dole ne.
Zaman gidan ko da daɗi ko ba daɗi, ba daɗi.
Dole ne.
Amma kuma mu kalle shi ta fuskar lafiya, ta fuskar gujewa yaɗuwar cututtukan. An fara a jihar Kano, alƙalaman ba su da yawa.
Kuma haka ne.
Amma yanzu ka duba a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci yadda alƙalaman suke ta hawa hawa.
A mako ɗaya, a mako ɗaya ka duba fa.
Salisu, abin nan fa abin tashin hankali ne.
Wallahi akwai tashin hankali.
Abu ne wanda ya kamata idan ni na yadda akwai wannan lamari kuma na bi dokokin da aka ce, kai ma ka bi, su ma sun bi, mun haɗu mun bi. To sai ga cikin yadda Allah ya kawo mana sauƙin da muke son ya kawo mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma yanzu ko da za mu taho, kai shaida ne. Kan manyan tituna za ka ga duk babu al'umma. Amma duk inda ka ga unguwanni sai ka ga dai wannan dai cakuɗeɗeniyar da ba a so dai sai an yi ta.
Haka ne.
Za ka ga Runduna runduna, ayari zuwa ayari, Za ga mutane sun fito suna tattauna a wannan lokacin.
Ayari, ayari, ga su nan. Zaune, haka Ne. Sabo ne da abubuwa.
Wanda kuma kamar yadda jiya na ji ka kana ta tattauna da masu saurare, ka kalli jadawali. Da muna da tsari na jadawali, to da za mu samu sauƙi na wannan zaman gida.
Haka ne.
Yanzu daga ranar da aka ce an ce kowa ya zauna a gida, in ka kalli jadawali, ka zauna kai wani zana tazawira ta wani jadawalin abubuwan da za ka aiwatar a kowace rana. Rana kaza ga abin da za ka yi, rana kaza ga abin da za ka yi, a ranar daga lokaci zuwa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ga wani abu zan yi. Wannan abin zai taimaka maka. Yawanci rashin jadawalin shi sa zaka ji mutum zai ce tunda ana barin wuta, wani zai ce ma ya gaji da kallon, ya gaji da baccin, ya gaji da kaza din, ya gaji da komai. Da haka dole sha'awa ya fito waje, saboda ba shi da abin da zai yi.
Ba tsari.
Bai zauna ya bi wani tazawira ko wani jadawali wanda zai zaunar da shi har ya manta da tunanin fitowa waje ba.
Gaskiya ne.
In kallo za ka yi, ka ware man lokacin kallo. In karatu za ka yi, ka ware man lokacin karatu.
Gaskiya ne.
In wani abu ne wani ba kai ba, wani aiki ne na gida. Yanzu misali ko abubuwan da suke faruwa, kaga abu ne wanda zai baka mamaki. Abin da ba mu cika yi ba mu maza, taimako. Yawancin mu taimakekeniya na iyali ba mu cika yi ba.
Na iyali.
Amma yanzu kusan yanayin zaman gida ya sa mun yi, amma shi ma ɗin kaso a cikin kaso 10 bai fi kaso 1 ne suka yi don taimakawa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ragowar kasan kawai sun yi ne don sa a kafafen sadarwa na zamani, kawai dai ya zama wani abin nishadantarwa.
Tilas. Gaskiya ne.
Ka ga mutum ya ɗau yana riga shinkafa, ko mutum ya goya yaro, yana shara, ko yana wanke-wanke, ko yana makamancin wasu abubuwa.
Jariri. Goya yaro.
To duk wannan abin da a ce muna da wani tsari na jadawali yadda za mu tafiyar da rayuwarmu.
Dama rashin tsari ne gaskiya.
To da akalla ba ƙasar ba, ba za mu ce mun kosa da zaman gidan ba.
Gaskiya ne. Kuma ka ga yanzu misali ita ƙasa ba dama ta samu take yin wannan abubuwan ba.
Ka ce ka
Ba constitution ne da ita ba?
Gaskiya ne.
To kowane ɗan adam kamata ya ce yana da constitution a gidansa.
tsarin mulki. Yana da nashi Nasa, gaskiya ne.
Kowane ɗan adam kai ya zama a gidanka kana da constitution da ka rubuta. Daga cikin constitution ɗinka za ka fitar da ɓangaren abin da ya shafi na yara, akwai na ita matar gidan, akwai naka na kanka, akwai na kowa da kowa. Saboda constitution ɗin ƙasa ma haka yake. To kowanne daga cikin ya kamata a ce a gidansa yana da constitution.
Gaskiya ne. Tunda shugaba ne.
Misali zan baka na constitution ɗin. Ba an ce yanzu mu zauna a cikin gida ba? To shikenan, a constitution ɗinka sai ka ce duk yaron da yake gidan nan matuƙar bai kai shekara 18 ba, to ba zai riƙe waya ba. Sai a rubuta a wannan constitution ɗin. Kawai cewa za ka yi wannan kundin tsarin gidan Zaharaddin Munir Ja'oji ne. Haka za ka rubuta. Shine title ɗinsa na farko, ko ba haka ba? Wannan kundin tsarin mulkin gidan Zaharaddin Munir Ja'oji ne. Sai a ɗauko ɓangaren zamantakewar iyali. A zamantakewar iyali, wannan doka ce ta nan gidan, yaro ba zai riƙe waya ba sai ya shekara 18.
18.
Don haka duk wani tashin hankali da yake kawo matsala ga rayuwar yaro ta hanyar waya, kai ba za ka same shi ba.
ta hanyar waya, kai maganinsa.
Ka yi maganinsa a wannan.
Gaskiya ne.
Wannan dokar dole mata gidan ta bi, kuma dole ta tsaya a kiyaye wannan dokar. Duk wanda ya karya, to kawai ya jawo kansa matsala.
Kuma su kansu yaran ka taimaka musu, a haka za su taso.
A haka za su tashi, a haka za su tashi.
A haka kuma za su tafi da rayuwarsu, jikokin jikokinsu da haka za su
Haka za su tafi. Yawwa, ka gani? Ka ga wannan na farko kenan. A wannan kundin tsarin mulkin naka za ka iya cewa Khadija, misali zan ba da Khadija, sai ka ce Khadija ita ce kwamishiniyar walwala da jin daɗin gidan. Ka sa mata wannan abin ta ji a ranta cewa ita yanzu ita ce kwamishiniyar walwala ta nan gidan.
Ta nan gida.
Kaga me za ta dinga yi? Ita za ta dinga yin shara, ita za ta dinga yin wanke-wanke. In an dafa abinci, ita za ta zo ta kawo kan dani ko tabarma ko duk inda za a zauna a ci.
Ta aji.
Za ta gama a gama cin abinci, ita za ta yi ƙoƙari ta yi entertainment ɗinsu, ta kawo musu ruwa da waye.
Yi baki, ita za ta yi ƙoƙarin ɗan kawo wani abu, kawo musu ruwa.
In ka cusa mata wannan har ta girma ba za ta manta da haka ba. Sai ka ga wata ran ta zama wannan kwamishiniyar.
Gaskiya ne.
A gaske za ta iya zama wannan abu.
Kuma ka ta hanya mafi sauƙi yaro ka ɗabi'antar da shi yadda zai mu'amala da mutane ta kyakkyawan mu'amala.
Ta hanya mafi sauƙi ɗabi'antar da shi da irin waɗannan abubuwan. Yadda zai mu'amala da mutane. Ka gani? To wannan tsare-tsaren kenan. To haka wallahi Zaharaddini, idan ka dawo magana zaman gida, ai ko a jiya na sake ba da wani misali, kuma ba za bai kamata a daina maimaita shi ba. Na ba da wani tarihi a ƙasar Kuwait, ai an yi annoba, ba kan mu farau ba. Mu da mutane suke ganin kamar yanzu aka fara, ba kan mu farau ba. An yi yunwa 'yan Gusau, an zo an yi Lassa fever, an zo an yi wacece, an yi wacece. Da a Najeriya an samu irin wannan matsalolin. To a ƙasar Kuwait an taɓa yin annoba. Annoban nan ta zo ta mamaye kowa, tunda mu ma yanzu zaka ga wani ya tafi Lagos, wani ya tafi ƙasar kaza.
Sai ya dawo. Wanda ya yi tafiya kafin ya dawo, Zahraddini, gaba ɗaya annoban nan ta kashe gidansu.
Inna lillahi wa inna
Ta kashe gidansu, ba kowa a gidan. Wanda ya dawo zai tarar ba kowa a gidan, wani kuma zai iya dawowa ya ga gidansu akwai mutane, ba wanda ta taba. Akwai matar da take a wani gida a zaune a ƙasar Kuwait a lokacin, a 1831 aka yi wannan abu. Kaga 1831 ai ba yanzu ba ne.
Ba yanzu ba ne.
Ba yanzu ba ne. Wannan matar ta zo ta wayi gari, gidan da take suka ce, ke an ce a kulle ƙofa kada a fita, da haka ba za mu bar ki fita ba. Ta ce dole sai an mata ta fita. A ƙarshe ka san haura katanga ta yi, ta haura katanga ta fita. Ita burin ta wai ta je gidansu, asalin gidan da aka haife ta, ta ga iyayenta da yan uwanta suna nan. Tana zuwa, ashe annoba gaba ɗaya ta kwashe su, duk sun mutu. Takaici ba ta zauna ba, ta fito. Fitowar da za ta yi, ta dawo wannan gidan, su kuma sun kulle ƙofar su. Ta yi ta yi su buɗe, suka ce ba za su buɗe ba. Zuwa da ta yi kallon waɗancan, ta kalle su, wannan infection ɗin ya ƙara harbinta ita ma.
Ya ƙara harbinta.
Ta taho kan hanya ta cakuɗu da wasu mutane, ta dawo nan gida, su kuma suka ce ba su buɗe gida ba.
Suka bata. Ta yi.
Ta tsaya ƙofar gida, kafin a ankara ita ma ta faɗi ta mutu, annobar ta kashe ta. Ka gawa gari yawa ya Wannan ita ce.
Ita.
Shi yasa a tsari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abi Dharr al-Ghifari, yake ce masa, ka zauna a gidanka kuma ka kulle ƙofarka. Ka zauna a gidanka ka kulle ƙofarka saboda wannan annobar. Amma mu yanzu muna iya yin haka?
Ba ma iya yi.
Yanzu me ya kawo ƙididdigar take hawa daga mako guda da muka ɗan zauna a gidan nan, cewa daga satin da ya wuce zuwa yanzu an samu mutum kaza, wanda asali Kano ba ta da kowa sai mutum ɗaya.
Ko mutum ɗaya.
Ka gani me ya jawo mana? Saboda bako ya shigo, wani an ce zauna a gida ya fita, wani ya je ya cakuɗu da wani, wani ya je ya kai wani, haka irin waɗannan abubuwan. Wannan mu'amalar ita ta jawo mana matsala, yanzu muka samu wannan hauhawar, kullum adadin karuwa yake.
Abin hawa yake, gaskiya.
So wannan dole sai mun yi wa kanmu tsari, wannan tsarin dole sai mun canza. Wannan yana nuna mana cewa idan ka tashi nan gaba, ko da bayan corona ta tafi, to dole mutum ya kula da tsari akan lafiyarsa. Abubuwa kusan guda biyar, Zahraddini, sai an musu tanadi.
Da me da
Dole sai an kula da lafiya. Dole sai an kula da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ka tanaji lafiyar ka tun rashin lafiya bai zo maka ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka ribace ta. Ribatar lafiya ake yi. Ɗaya daga cikin ribatar lafiya shine duk wani abu da zai kula da lafiyar nan, to ka kula da shi. Ka sha ruwa mai kyau, ka ci abinci mai kyau, kar ka yadda wata ƙura, wani datti ya zo ya dinga hawa jikinka da sauransu. Ka tsaftace jikin, a kula da shi, kada a bar wani abu ya cutar da shi. Duk wannan mutum sai ya kula da wannan, ya ribaci wannan abu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai ya tanaji wasu kuɗi ya ajiye, saboda ran da rashin lafiyar ta zo, kaga zai magance ta.
Ta zo. Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? To amma babu wannan. Mutane kawai kara zuba muke zaune. Magana ta gaskiya, ba kowa ne yake iya tanajin lafiya ba.
Yake da wannan.
In banda ma'aikatan gwamnati da aka tilasta musu, aka yi musu dabara.
Ƙwarai da gaske.
Da yake gwamnati tana da dabara, ka san gwamnati tana da wayo, sai ta ce za ta yi inshora ta lafiya.
Inshorar lafiya.
To amma inshorar lafiyar a daidai wannan gabar sai aka ƙara mutane albashinsu. Ka san an yi ƙarin albashi. To wannan ƙarin albashin shi ta kwashe, sai ta ce bari ta inshorar lafiya da shi.
Inshorar lafiya.
Kuɗin albashin ka yana nan yadda yake na da. Ita kuma yanzu kuɗinta sun dawo hannunta.
Hannunta.
Kai kuma yanzu ka samu me wani advantage na me na inshorar lafiya.
Na Inshorar lafiya.
Shikenan, kalas. Kaga kawai duk ran da mutum ba shi da lafiya a matsayinsa na ma'aikaci, inda a jihar Kano ne, sai ya je kawai ya je ya abin nan. To wannan kaga yana nuna maka sai an ribaci lafiya, sai an kula da ita. Haka zaka ga talauci. Abu na biyu, talauci. Ba ma iya haƙuri mu ribaci arziki kafin talauci ya zo mana. Sai ka ga mutane kawai tafiya ake sakaka. Duk wanda ya samu kuɗi ya kashe sai yadda ya ga dama. Duk wanda ya zo zai yi ɓarna, ya yi ɓarna kuɗinsa yadda yake so. Duk wanda ya samu kuɗi, har ma wani ba zai iya shopping ba sai ya je wata ƙasa. Har ma an wayi gari ana ganin ita lafiyar idan ta kama rashin lafiya ga mawadaci, wai sai ya je wata ƙasa za a kula da shi. To yau ƙasashen da su kake zuwa don su kula da lafiyarka, su ma an tona musu asiri.
Su ma Ta kansu take.
Ta kan suke yi. An wayi gari wasu ma gadon da za su samu ventilator ɗin nan ma ba su da shi.
Ba su da shi.
Duniya ta bayyana su cewa ashe duk zuwan da ake abin ne a kunshe kawai abin yake. Yanzu an bayyana su. So kaga dole sai an kula da wato shi kansa talaucin. An zo an waye gari, domin ita annobar ta zo, za ga ta ci arziki, ta ci lafiya, ta cinye rayuwa, ta cinye lokaci, ta cinye komai na ɗan adam.
Ta ci arziki.
Haka annoba take yi. Da in ba tauraron ta ne ya dusashe ba, wani tauraron ya fito, to ba abin da zai dawama in ba ita ba. Ita ce za ta yi ta ragargaza mutane. Illa iyaka lokaci ne zai zo Wanda tunda a yanayin zafi muke yanzu, Allah ya taimake mu damuna ta sauka, sai ta wanke mana ita.
Damuna ta sauka. Ga kuma azumi yana shigowa.
Ga kuma azumi shi ma. To da haka idan wani yanayin ya zo, sai ya wanke mana ita, sai mu samu sauƙi.
To Allah ya sa mu dace. Za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu dora, musamman a tattauna da muke tare da Salisu Isa Galadanci a cikin shirin Kano a Yau. Da fatan za a dakace mu.
Assalamu alaikum, sunana Usman Aidati wanda aka fi sani da Mr. Anyway. Ku ci gaba da kasancewa da Rahama Television a cikin shirin Mushaƙar Rahama wanda Muhammad Shitu yake gabatarwa.
Ni tawa ta wuce, na nemo wa kaina mafita domin ban zama rago ba. Domin da na zama rago, da yanzu na janyo wa masana'antar abin kunya, ko in sata a kama ni a ce dan fim ne.
Bai kamata a ce su ga ana ba daidai ba ba su yi magana ba.
Da wani jarumi kika fi jin daɗin fim?
Gaskiya ba jarumin da bana jin daɗin aiki da shi.
Babu boka babu malam sai tarin farin jini, sarauta suke so su bani, za su ɗaura rawani, ku bari in lokaci yayi dole za a yi da ni. Kano ta dabaci gari, yan arewa na ji da ni.
Ku ci gaba da kasancewa da shi a cikin Mushaƙata, inda za ku shaƙata, za ku yi dariya.
To ku biyo ni a cikin waƙa.
Ke kauce ki bani maza Hafiz mu je zuwa, domin akan shi zan iya umbar da ko nawa, sannan a zuciya sautin ya hau hawa, Hafiz da ni yake, karki bar ni in wuce.
A gode Mr. Anyway.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wato dalilin da yasa ka gani wato ainihin na taho nan afujajen, afuwajen da gaggawa domin na same ka, saboda wata sanarwa da na ji ne a masallaci. Ai an fahimce ni, shi sa na zo na ji ummul aba'isin menene dalili.
Ya rakibu daraja, ina fata dai lafiya.
Wato sanarwar da aka yi ne wai a masallaci babu dama mutum ya zo ya wato ainihin ya shiga masallaci ya sallah sai ka zo gaban masaji wata tukuna za ka wanke hannu, sannan kuma a kara maka wata na'ura a fuskarka ta fuskanci ƙuruƙurin idanuwanka a haska maka wasu, sannan za ka shiga masallaci saboda yahudanci.
Kwarai kuwa, wato ainihin wannan mun tanade shi ne al'umma kariya daga wato ainihin wannan mugunyar cuta ta coronavirus.
Subhanallah, subhanallah, amma ka bani kunya ya akhi. Wato kai yanzu baka yadda da kaddara ba, an tumini bil qadari khairihi wa sharrihi, duk baka yadda da wannan ba. Shine sai kayi mu'amala da Yahudawa sun hure maka kunne ka gafala, shine zaka kawo mini wannan tawili. Haba dan uwa, wallahi ka bani kunya wallahi tallahi.
Dan uwa, ban gafala ba. Waɗannan su ne ainihin matakan kariya da ya kamata wato ainihin mu ɗauka. Idan aka yi la'akari fa, addinin musulunci ya tanadar mana maganin corona tuntuni. Idan wato ainihin zamu lazamci yin alwala a kowace sallolinmu guda biyar, babu wata cuta da za ta maƙalƙale a hannunmu har ma a kai ga kamuwa. Bayan nan dan uwa, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wato ainihin tsafta a kawunanmu da kuma muhallanmu. Kana kuma an koya mana wato ainihin killacewa a yayin annoba, kada a shiga, kada kuma a fita.
Shine na miƙa maka wato ainihin hannu mai musabiha ka ƙi.
Kwarai kuwa, wannan yana daga cikin wato ainihin matakan kariya, kuma wannan na daga cikin hanyoyi wato ainihin da ake kamuwa kuma ake yada wannan muguwar cuta ga al'umma. Don haka muka tanadi wannan. Da a ce na ganka kayi alwala wato ainihin a bakin masallacin nan, zan miƙa maka hannu ka daduma, amma fa wato ainihin ban gani ba, babu wato ainihin dalili da zai sanya in baka dama ka ca kuma mini hannu, ni kuma na shiga wato ainihin na daƙuma al'umma a ba su mishkila. Wannan dalilin ya sa muka fito da sabon tsari, wato ainihin kowane masallaci a yi masa wato ainihin gurin alwala, yanda kowa idan ya zo zai alwale yanda ya kamata, kowa yana gani ƙuru-ƙuru kafin a bashi dama ya shiga masallaci. Sallama da kai wato ainihin da amsawa da na yi su ne almuhim a wannan yanayi da ake ciki wato ainihin na wannan annoba.
Masha Allah.
A za ta kenan.
Zan kulle wato ainihin keke na ne sai na dawo da
Ka bar shi a nan, ka dogara ga Allah, ba sai ka kulle ba.
A'a, ganganci ne ai, sai a sungume.
To wannan ganganci bai kai wato ainihin ganganci ga al'umma da lafiyar su gaba ɗaya ba da ta iyalanka. Ina mai tabbatar maka wato ainihin har ka dawo wato ainihin maka wannan al'amari.
Eh, gaskiya ne. Ta Allah ya fi Allah. Daure ta ɗauki matakan kare annobar corona kamar yadda ƙwararru suka bayar ta hanyar wanke hannu sosai da ruwa da sabulu ko sanitizer. Da zaran an tabbata, a guji kai hannu fuska, a dakatar da musabiha a kowane wuri. A guji shiga cunkoson jama'a. Kana a yi nesa da mai tari ko atishawa. Uwa uba, ka zauna a gidanka don gujewa faɗawa musiba. Allah ya kare mu daga annobar corona. Amin.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi muna tattauna ne a cikin shirin Kano a Yau, inda muke tattauna tare da Salisu Isa Galadanci, wanda kuma muke kallon abubuwan da suke wakana a ƙasa da ma jiha baki ɗaya, musamman kan wannan yanayi na zaman gida.
Yawwa. Salamu alaikum. Na'am, wato dalilin da yasa ka gani wato ainihin na taho nan afujajen afwajan
Za mu ƙara kallon wata gaɓa muhimmiya musamman
Na'am.
da gaggawa domin na same ka
a jihar Kano kusan dokar
Na'am.
saboda
nan an sa ta ne mako guda.
Mako guda ne.
Duk yanzu na san tunanin mutane yanzu ya karkata.
Haka za a ba su dama.
Idan wa'adin ya ƙare za a ba su dama? Idan an ba su dama, ya yanayin tsarin damar take?
Ya damar take.
Sannan kuma gashi ana dab da shiga wata mai falala, watan azumi.
Azumin. Haka.
Nan ma mutane suna da buƙatar wasu abubuwa na masarufi, abubuwan more rayuwa, abubuwan yau da kullum wanda ake da buƙata idan mutum ya sha ruwa zai yi amfani da waɗannan abubuwan domin ya samu jin daɗi da natsuwa a cikin zuciyarsa.
Sosai. Haka. Sosai. Sosai.
Ya ka kalli misali yanayin da kake hasashen zai iya wakana, musamman idan har an ce ga wani tsari tabbatacce na za a saki jihar Kano daga wani ɗan lokaci zuwa wani ɗan lokaci, akwai wani tunani da kai?
To, ka san shi tunanin ba wani abu ba ne.
Eh.
Abu ne guda ɗaya ko biyu. Na farko dai su dama al'umma suna da wannan buƙatar ta a ba su dama su fito.
Dama su fito.
Ko mutum ma'aikaci ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ɗalibi ne, ko mene ne shi, ko da yaro ne, yana da buƙatar ma a ba shi dama ya fita.
Ko ɗan kasuwa ne.
To kuma gwamnati ta ba da wannan adadin na cewa mako guda ne. Kaga mako gudan nan yaushe ne zai cika? Aƙalla yau ne zuwa gobe, ko ba haka ba?
Zuwa gobe.
To idan har gobe wannan makon ya cika, to ganin damar hukuma ne ita kuma ta ba al'umma dama su sake fita ko da na ɗan wani lokaci ne. Wala Allah dan a je a nemo waɗannan buƙatun da ka bayyana, kayan masarufi, buƙatun yau da kullum, wani abubuwa ne da za a buƙace su don wannan wata mai alfarma da zai shigo da za a yi amfani da su. Sannan kuma wala Allah a koma a ci gaba da wannan zaman.
Yan zamani.
To kaga babban al'amari ne wannan shi ma wanda ita gwamnati za ta kalli nata ɓangaren, ko ba haka ba? Domin ita ce alhakin kula da al'umma yake kanta, ko ba haka ba?
Al'umma yake kanta.
Su kuma al'umma dole su kuma su yi haƙuri da duk wani tsari da gwamnati za ta iya fitarwa.
Gaskiya.
Domin tsarin nan zai iya yin daɗi ko ya rashin daɗi.
Iya rashin daɗi wanda dama a haka yake.
Ko ba haka ba? Eh, ko ya yi daɗi ko ya rashin daɗi. Amma babban abin da ake so da mutane shine su su yi biyayya akan duk wani tsari da aka zo da shi, kamar yadda suka yi a wannan karan. Ana ganin an yaba musu bisa ga dukkanin haƙurin da suka yi da kuma irin tsarin da suka bi. To haka za su yi haƙuri idan har Allah ya sa fatanmu ya cika akan cewa za a ba mutane dama ko da na wasu sa'o'i ne don su fita su je su ƙara yau cefane da kayan masarufi da abubuwan da za su buƙata ko don azumin nan da za a shiga.
Masarufi.
To wallahi alhamdulillah mutane suna da buƙatar wannan. Amma ita gwamnati za ta kalli abin da yake maslahar ta ne da kuma maslahar al'ummar da take jagoranci.
Maslahat.
Domin dole sai ta kalli ita menene za ta yi wanda zai zamanto ba zai iya cutar da tsarin mulki da kuma tsarin zamantakewar yadda ake gudanar da rayuwar al'umma ba.
Yadda ake gudanar da
Sannan kuma dole za ta kalli menene za ta zo da shi wanda za ta daɗaɗa wa mutanenta ba za ta iya cutar da su ba. Su kuma mutane sai su bi abin da aka zo musu da shi.
Ka san abin zan iya cewa kusan kamar akwai sarƙaƙƙiya zance ne a cikin al'amarin.
Na'am.
Dalili shine cakuɗeɗeniyar nan ita ce ba a buƙatar ta.
Ba a buƙatar wannan.
Ɗaya kenan. Idan aka saki hanya, aƙalla dai dole dai sai an yi cakuɗeɗeniya.
Haka.
Saboda na farko akwai mutane da yawa da suke buƙatar kasuwa. Kasuwa ta kayan abinci kawai saboda su sayi kayan abincin da za su gudanar da ibadar azumi.
Haka, haka. Sosai.
Ɗan lokacin da wa'adin da aka bayar na za a rufe jihar Kano, ba kowa ne yake da kuɗi a lalitarsa da zai iya siyan abin da yake da buƙata ba.
Haka. Ko isasshe.
Ko isasshe.
Ko da kaɗan ɗin ne.
Ko da kaɗan ɗin ne, wani ba shi da shi.
Haka ne.
Wani dole da maƙotan ya dogara za a bashi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, kusan zan iya cewa da ƙungiyoyin jin ƙan al'umma da ƙungiyoyin marayu da kuma ɗaiɗaikun mutane masu hannu da shuni, an yi ƙoƙari matuƙa wurin tausaya wa juna tare da tallafawa wanda ake ganin suna da rauni, suna da yanayi da ya kamata a tallafa musu.
Haka. Gaskiya ne.
An yi ƙoƙari matuƙa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma yanzu idan an buɗe wannan yanayi, daman can yawanci kusan mun ɗauki gaɓarar taimako a watan azumi.
Haka ne.
Musamman irin ƙungiyoyi da kuke ta jagoranta, za ka ga ana da ƙungiyoyi wanda yake yawanci an fi jin amansu a lokacin azumi da kuma lokacin sallah.
Ƙungiyoyin marayu da waye ba? Haka. Sosai.
Saboda lokaci ne waɗanda ake ganin waɗanda ba su da iyaye, wala Allah uba ya mutu, uwa ita take kai kawo a kan 'ya'yan da aka mutu aka bar mata ta fuskar abin da za su ci, abin da za su sa da kuma jin daɗi da walwala tamkar yadda wanda suke gaban iyayensu suke.
Haka. Haka.
To kaga dole mutane suna son su yi mu'amala da kasuwa ta ɓangaren abinci, suna son su yi mu'amala da kasuwa ta fuskar kayan sawa, domin wani irin shiri za a yi. Ko ya aka ce an ba da dama, wanda yake da ƙarfi ca zai ce bara ya haɗa shirin nan gaba ɗaya, ya yi na azumi, ya yi na sallah. Ko me kowane irin yanayi aka shiga gaba shi yana ganin yayi. To amma akwai wani abu guda ɗaya, Malam Salisu, kafin ni na san akwai abubuwa da yawa da za ka faɗaɗa a ciki.
Eh, wannan cunkoson.
Eh, wannan cunkoson shi za ka kalla na kasuwa.
Ƙwarai kuwa. Wato ni tun ran nan, tun ana fara wannan lockdown ɗin sai na wani tunani na ce to a wasu ƙasashen kamar sun ɗan kwatanta irin wannan abun.
Mm, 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 mm,
Sai aka raba al'ummar kashi-kashi.
mm, mm, mm,
Kamar ka ce ka yi zonin gunduma-gunduma. Sai a ce kamar gundumar municipal misali su fita su je su yi buƙata iri kaza su gama a lokaci kaza.
mm, mm. Ya lokaci kaza.
Gunduma ta ɓangaren kamar arewa su kuma su je su yi buƙatar su a lokaci kaza.
Mm,
Suna da kasuwanninsu dama a can wajejen, na kudu ma suna da ƙila kasuwanninsu a wani ɓangaren da sauransu dai.
mm, mm, mm,
To amma kuma in ka kalli mu yadda Kano take, kamar a dunƙule muke kuma a ware muke.
mm.
Wato abin ne mu namu wani iri zamantakewar.
Zamantakewar.
Muna da wasu kasuwanni waɗanda kwata-kwata in ba a cikin garin Kano ba to ba za ka same su ba.
Mm. Suna cikin ƙwarai birnin Kano, Kano Central.
Suna cikin ƙwaryar Kano. Yanzu misali in ka kalli kasuwar da take sayar da kayan sutura, kusan babbar kasuwa guda ɗaya ce kuma a cikin ƙwaryar Kano take.
Mm, mm. Ƙwarai.
To ya za a yi wanda yake a gundumar arewa ko ta kudu ya iya shigowa ko ya ce zai yi sai sutura, ta ya zai siya?
Mm.
Tunda daga wasu ƙasashe ma ana zuwa a sai kayan nan.
Gaskiya ne. Ana zuwa. Mm.
To ya za a yi a yi wannan? Sannan yanzu muna da wasu kayayyaki da daily waɗanda muke da buƙatar su. Misali zan ba kamar dankali.
Mm.
Yanzu kana son dankalin turawa sai an kawo shi daga wasu jihohi.
Mhm. Gaskiya ne.
Yaushe aka buɗe Kano aka ba da dama baƙi daga wasu garuruwa su shigo su kawo kayan abincin nan su shigar da shi har mutane su zo kasuwa su saye shi su je su yi amfani da shi a gida?
Mm. Aka ɗauko shi suka kawo shi.
Yaushe za a samu wannan damar? Ita ma abin kalla ne.
Mm.
Muna da wasu abubuwan waɗanda kuma za ka ga cewa su ma kwata-kwata babu su ma a jihar Kano har sai an kawo mana su. Yaushe za a iya kawo mana su? To waɗannan abubuwan ne duk ina ta kallon su cewa ya ya kamata ma a iya buɗe wa mutane ma damar su ma fitan kafin ma ka zo maganar cakuɗeɗeniya da za a yi.
A iya buɗe wa mutane. Mm. Mm.
Waccan cakuɗeɗeniyar da aka yi ta makon da ya gabata ana gobe za a rufe garin nan.
Mm.
Abin duk wanda ya kalli jihar Kano a wannan lokaci sai ya ce kamar tashin alƙiyama ake.
Gaskiya.
Kamar tashin alƙiyama ne. Ko ina ba masa katsinke an toshe shi.
Tsinke.
Manyan shagunan da muke da su a jihar Kano ko wajen fakin ba su da shi. Kuma in kashe kafin ka yi ka ɗauki kayan da za ka saya ka je ka biya kuɗi, lokaci ya ƙure har ma ana nema a kulle gurin. Kasuwannin kuma da aka ci su daga safe zuwa rana zuwa dare su ma an cika cikar da ba za ka iya samun ma abin da kake so ka saya ba.
Mm.
Shinkafa wannan akwai kasuwar da aka je wata shinkafa ta ƙare.
Ta ƙare.
Kuma a nan ake samun shinkafar, in ba ka same ta a nan ba to ba ma inda za ka same ta.
Ba inda za ka samu.
To kaga irin wannan gaskiyar lamari ne ina so gwamnati in ta ba da damar nan to ta ba da damar nan wacce za ta zama ta a buɗe, sannan kuma a zamanto akwai tsari control wanda zai kawo wato a killace al'umma daga barin cutarwa.
Mm. Mm.
Daga ran da aka samu cakuɗeɗeniya to komai kuma zai iya lalacewa.
Kuma zai iya lalacewa, gaskiya ne.
Komai zai iya lalacewa.
Mm. Kuma su kansu al'umma, su kansu al'umma sai sun yi haƙuri da yanayi.
Wannan abin da ake gudu kuma zai iya faruwa. Sai sun yi haƙuri da yanayi.
Saboda na farko tsarin duk da za a ɗauko mu in muka yi haƙuri muka bi shi sau da ƙafa, to riban mu ce fa.
Riba ce. Ribar dama tana ga ɗan shi su mutanen gari.
Riban mu ce.
Ba kar su ce wai gwamnati. Ita gwamnati wata abu suna ne ai.
Mm.
Gwamnati suna ne, al'umma ce ai. Al'umman nan kuma suna nan guri-guri kawai daban-daban, kowa sai lokacin aikin ma ya zo za a haɗa aiki gwamnatin. Amma al'ummar da take a gari, to wannan ita ce a baji. Ya ya kamata a samar mata da tsarin da za ta tsira, wanda wannan cakuɗeɗeniyar har ma ana kyautata zaton cewa irin wancan cakuɗeɗeniyar za ta iya haddasa abubuwa da yawa har muka samu ma kanmu a halin da muka samu kanmu yanzu a ciki.
Gaskiya ne.
To wajibi ne gaskiya a kula, gwamnati ta kula da ɓangaren ta, ta ga wani tsari ne ya dace ta yi wa al'umma. Su kuma al'umma idan an musu wannan tsarin su kalli abin da zai yiwu su yi shi don a samu a tsira.
Kada a mai da hannun agogo baya.
Wato kada a mai da hannun agogo baya, ya zamanto an samu sa'ida na wannan al'amarin. Amma wallahi akwai ɗan sarƙaƙiya a cikin al'amarin kamar yadda kake faɗa, akwai sarƙaƙiya a ciki.
Sarƙaƙiya a cikin lamarin, gaskiya ne. To sannan kuma bayan nan, duk da haka akwai wani abu shi ma da ya kamata mu magantu. Ma'aikata, walwalan ma'aikata ita ce walwalar 'yan kasuwa.
Haka. Haka.
Walwalar waɗannan jigajigan guda biyu, ma'aikata da 'yan kasuwa, ita ce walwalar al'umma gaba ɗaya.
Da 'yan kasuwa. Walwalar sauran al'umma. Gaskiya ne, waɗanda ba sa wannan ɓangaren ba.
To kaga yanzu misali ana tunanin za a buɗe Kano.
Haka.
Duk da yake har yanzu ba mu da tabbaci.
Ba tabbas.
Muna dai magana ne idan hakan ta kasance.
A kan tsammani ne.
Wane tsari misali za a yi musamman gurin ganin ba a maida hannun agogo baya ba, sannan kuma wane tsari za a yi musamman ganin cewa in an buɗe ɗin ya kasance buɗewar ta amfanar da kai da kake da shi a account, ta amfanar da wanda bai da shi, amma ga wani yanayi musamman kaga in aka ce an samar da an yi albashi, ma'aikata an musu albashi, to duk ma'aikaci daman kamar yadda 'yan kasuwa suka ce yawanci ba sa sanin cewa an yi, in kana son ka san an yi albashi, to ko da ba ka riƙe kwanan wata, to ka kalli manyan kasuwanni yanda kaga an yi cincirundo, to alamu ne na cewa akwai kuɗi a hannun mutane, an yi albashi.
Haka. Gaskiya. Haka. Gaskiya ne. To ka san an yi albashi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan an yi albashin nan kasuwa muke kai su. Idan kasuwa ta karɓa, mutanen gari suka karɓa, ƙarshe dai kuɗin nan gurin gwamnati zai ƙara dawowa tunda circulation yake.
Gwamnati za ta dawo. Gaskiya ne.
Ya kamata shi ma a ce musamman a ce a wani tsari na koda kaga an buɗe ɗin aƙalla ma'aikata za su samu albashinsu. To shi kansa yin albashin sai ka kalle wani irin tsari za a bi. Idan an yi dai bankuna ne, tunda babu tsarin yanzu albashi a hannu.
Haka.
In an yi bankuna ne, bankunan nan ka duba ranar da ana kamar jajiberin ranar da za a rufe Kano.
Yadda suka yi cunkoson da aka samu.
Ka duba manyan bankuna, duk inda banki yake cunkoson al'umma, ba mace ba namiji ba babba ba yaro.
Kuma ka san sai ya zamanto shi banki ma fa a wannan lokacin ƙananan cibiyoyin bankunan su ba su buɗe ba. Ba ko ina ne aka buɗe ba.
Sai manya-manya.
Sai manyan hedikwatocinsu a nan suka buɗe aka yi aiki. Shi ma kuma ba lallai ne a baka dama ka shiga ba. So ni abin da nake fata shine idan har Allah ya sa aka buɗe, dan gaskiya buɗewar ma za ta zama tufa akan wata gaba ne da wasu kwanaki ne da su kuma dama kwanakin hutu ne.
Shi kwanaki ne.
Asabar da Lahadi ne. Ko? Juma'a ce yanzu muna yau Laraba, gobe Alhamis shine a adadin kwanakin da aka ɗauka za su cika.
Kuma kwanakin da aka ɗauka. Kuma gashi ya zo dab da za a fara azumi.
Gashi ya zo dab da ranar da za a jajiberin ɗaukan azumi.
Kama
Sannan wata rana ce ita kuma da ake hana cunkoson dama kuma an hana sallar Juma'a, kuma Juma'a za ta faɗo a lokacin. Sannan ita ce rana ta ƙarshe kuma a ranakun mako na aiki da ake yi.
mako.
To in aka shiga Asabar da Lahadi, yaushe ka samu banki, yaushe aka yi albashi, yaushe za a je a yi sayayya, yaushe za a yi kaza, wanda kusan mutane sun tatike kansu a wancan kwanakin da suka zo. Wancan kwanakin wannan ranar jajiberin za a yi lockdown, mutane kamar sun tatike kansu ne, suna ganin kamar in suka sai abincin nan kamar ma lahira za a tafi da shi.
Shi kenan. Gaskiya ne. Kuma duk irin ƙanana, duk irin ƙananan kantuttuka da suke lungu da saƙo na ƙwaryar Kano, za ka duk yawanci an ɗan kwakkwashe kayayyakin ƙanana ƙanana abin da ya danganci siga, magi, duk ka rasa irin wannan abu.
Dan an gama tatike kai. Haka. Duk an rasa irin wannan.
To shi kansa yana buƙatar ya je kasuwa ya ƙara siyo abubuwan buƙatuwa na yau da kullum.
Ka gani? Ka gani?
Ya zo ya ajiye a wannan shagon idan har an buɗe.
To kuma wasu abubuwan an ƙara musu ma farashi.
To za ga zirga-zirgar za ta yi yawa. 'Yan kasuwa wasu suna ta kuka kamar misali kasuwar 'yan lemo da kansa har gwamnati take roƙo.
Su kayansu duk har ruɓewa suka yi.
Kayan su da yawanci sun ruɓe.
Ka gani? Kuma magana ta gaskiya za su iya yin kuka.
Haka 'yan kaba.
Kwana 7 ba ƙananan kwanaki ba ne.
To ka gani haka 'yan tunda abu ne a buhu ga zafi ga su wasu sun kume.
Ga zafi dama kuma baya son zafin.
Kuma yawanci daman ko da guda ɗaya ya ruɓe to sai ya ruɓar da raguwar.
Zai shafi sauran ne.
Wake ɗaya ɓata gari ake cewa.
Eh, haka ne.
Sannan ga kasuwar 'yan kaba nan ma kayan miya da tattasai kaga duk su ma irin wannan.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Su ma kayan miya, su ma gwari ce. Ka gani?
Sannan ga nan bayan mu nan ma kasuwar kifi su ma yawanci duk da an ajiye shi a cikin sanyi amma kuma dai za ka ga duk abubuwan to.
'Yan kifi su ma duk da an ajiye shi a cikin sanyi, amma magana ta gaskiya ana da buƙata a fitar da shi saboda tsohon ɗauka ne ƙila. Ka gani? Akwai wannan.
Yanzu ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu shine akwai su kuma masu gidajen gona waɗanda suke su kiwo suke na kaji su yi musu kwai.
Na kaji.
To kwan nan an zo kullum ana samun sa a wannan kwanaki 7, waɗanda suke da manyan gonaki da suke da kaji da yawa sun yi musu kwan da kuma ba kasuwar fitar da shi.
Ba kasuwar kwan.
Ba za ka iya fitar da shi ba, kuma yanzu lokacin zafi ne, kwan yana nema ya lalace ko ma wasu ya lalace. Sannan kajin da aka fitar da su, su ma kajin wasu suna ta mutuwa, sun rasa yadda za su yi da su. Dama kullum za ka iya fitar da kaza ne kuma ka shigo da wata, ka fitar da wannan ka shigo da wannan. To ta kai yanzu kuma kajin sun zo an wayi gari su ma suna mutuwa, kwan kuma da aka ɗauka shi kuma yana lalacewa saboda zafi. An rasa yadda za a yi, gashi babu kasuwa, ba yadda za a yi a fita a je a iya sarrafa shi ko a fitar da shi a samu kasuwarsa. To wannan shi ma abu ne wanda gaskiyar lamari sai an duba, domin za a shiga yanayin azumi. To idan ba a samu damar da za a iya fita don a yi wani abu ba, to zai iya jawowa kuma mutane za a yi asara ne da yawa. Yanzu kamar 'yan leman nan, tunda har ka ji ɗan kasuwa ya fito ya bayyana da bakinsa, jagororin sun fito sun yi bayani cewa suna cikin wani hali, kayan sun lalace, wannan jarinsu ne. Wani yana da jarin miliyan 1, wani 500,000, ai ya zo ya zuba ta, ya so kaya, kayan sun zo sun ruɓe sun lalace, ya zai yi? To kaga wannan sai an kalli wannan. Shi yasa muka ce gwamnati sai ta kalli ɓangaren ta, sannan kuma ta kalli ɓangaren al'umma.
Ɓangaren ta kuma ta kalli ɓangaren al'umma. Kuma su kansu al'umma su kalli ɓangaren su, musamman ta fuskar tausaya wa juna.
Yawwa.
Shi yasa kaga duk wani abubuwan da muka tattauna, abu ɗaya zaka in ka dunkule shi, idan za mu kalli darasin da ke cikin wannan abu, to ya ishe mu gyara halayyar mu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu kuma da junanmu.
Haka. Kyautatawa ce.
Ina ganin akwai kan mutum ya yi shirin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da muke magana? Eh, da muke magana? To Malam Aliyu, me gudunmawarka? Alhamdulillah. Eh. To masha Allah, mu je gudunmawar taka mu je.
To a gaskiya muna son mu kira gwamnati akan wannan lockdown da aka yi. Ya kamata gwamnati amfani da abin da ake a wasu jihohi. Kamar yanzu muka ɓangaren da Kaduna da Abuja. Akwai kwanaki 2 da ake ba su a duka sati su fita domin su gudanar da abubuwansu. Yanzu mu a Kano muna kwana 6 kenan. To kwana ɗaya ba zai yi ba a cire shi mutane.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To abin da muke so a nuna ma gwamnati cewa yau ya kamata su faɗa cewa da Laraba da Alhamis mutane su fita waje, in su yanzu akwai lokacin za su kamar da aka ce za su yi. Ƙarfe 10:30 na daren Alhamis sai a koma a mutane. Amma yanzu gaskiya ba na tunanin cewa za ka ba mutane dukiya sa su yi su fita waje har su yi wani abu wanda zai taimake su. Kuma dan an ɗauki azumi already. Sati Sunday.
Gaskiya.
Inda hali kamata a gayyato jami'an gwamnati ko da akwai hanyar da su magana da su, kamata kamar ba mutane su ba gwamnati shawara kan wani abu. Ba tunanin ma abin da muke gani ke.
To muna godiya. Amin, amin Malam Aliyu, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Salisu, kusan gaskiya gudunmawar da ya ba gudunmawa ce muhimmiya. Shauran jihohi ana ba da kwana 2 a cikin satin nan, za a ba kwana 2 kuɗin je kuɗin wani abu.
Haka.
Sai a ƙara dawowa a ci gaba da zaman gida.
Haka.
To ɗan kwana biyun nan, in wannan satin baka ɗan yi wani abu ba, in yau baka yi ba, gobe za ka yi.
Baka tattara abin da kake
In gobe baka yi ba, wani makon sati kwana biyun nan da za a yi zai taimaka mutum ya dinga ragewa da abubuwan da zai.
wani makon za ka yi. Haka. Sosai.
To amma mu nan kaga waɗannan jihohi duk da suka yi wannan tsari ba su da yawan alƙalaman mutanen jihar Kano.
Haka.
Jihar Kano jiha ce wadda take da ɗimbin al'umma, tana da ɗimbin kasuwanni wanda iya jihohin da suke kewaye da mu ma suna da buƙatar wannan jihar, bare mu da muke ciki yan asalin cikin ta.
Sosai. Sosai.
To za ga duk akwai abubuwa da ya kamata a ce an ɗau wani tsari. Mu tsarin namu ya zama na daban, tunda kusan wannan shine karo na farko da aka sa an sa mako guda. To kuma gashi mutane duk yawanci labarin da zai faranta musu rai shine labarin da su ji yaushe za a buɗe Kano, in an buɗe kuma kwana nawa za a bayar.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. To da muke magana? To Malam Ibrahim, me gudunmawarka?
Gaskiya wannan abin da yake ganin annoba ne Allah ya kawo.
Eh.
Annoba ne Allah ya kawo.
Eh.
Amma mu abin da muke magana a kullum ɗin, shi lamarin mu na yau kasuwa da kake yi ma babu daɗi. A haka kuma ake fidda mutane a gida. Ya kamata a ce to ko da kayan masarufi da kayan abinci a taimaka wa mutane gida-gida, ba wai a ce wai za a ɗauka kayan abinci ko taimako wani mutum ya tashi ya ce zai ɗauka shinkafa ko wani kayan ko sai a cire waje, ba shi ne ba. Akwai mutane da suke killace a cikin gida wanda suka cancanci taimako. Wallahi sun fi 'yan gudun hijira shiga cikin halin ha'ula'i. To shi ne muke kuka, idan da hali a taimaka, taimako da za a yi kuma ba wai a cewa gwamnati ta cire miliyan kaza ta yi kaza ba, a'a, a saye kayayyakin abinci.
Abincin.
Kusan kasa. Wallahi kayan abinci.
Gaskiya. To muna godiya da wannan gudunmawa taka, Malam Ibrahim. Kaji gudunmawa.
Shi ga abin da ya faɗa. Kullum dai abin da ake so shine mutane su fahimci tsari irin wannan, idan annoba ta zo tana cinye komai ne. Za ta ci, ba lokaci kaɗai ma take ci ba, lokaci ma shi wani abu ne ai wanda yake a cikin rayuwa, amma komai za ta iya cinye shi. Mun yadda muna da talakawa, muna da masu rauni, muna da mutane daban-daban waɗanda suke mabukata ne. Amma magana ta gaskiya, Malam Zahraddeen, dole kowane ɓangare sai ya kalli abin da ya dace. Gwamnati sai ta kalli abin da ya kamata ta yi wa al'ummata. Wannan nauyin yana nan, ko bayan ba ma nan wata rana Allah zai tambaya akan wannan nauyin.
Wannan nauyin gaskiya.
Su kuma al'umma su yi haƙuri da duk wani tsari da gwamnati ta gindaya, wanda ana yin haka ne ba don a zalunce su ba, ana yin haka ne don a tseratar da rayukansu da lafiyarsu. To kowa ya tsaya a matsayinsa, kuma kowa ya tsaya a irin abin da aka ɗauka wanda zai taimaka mana. Wannan na ga shine kawai abin da zai yi.
To Allah ya sa mu dace, kuma da fatan musamman duk tallafin da ake tunanin an tattara za a bayar wa al'umma, kamata ya ce gwamnati ta ƙoƙari ta fara yin sa tun a irin wannan lokacin dab da za a shiga azumi, saboda tsarin da aka ce za a yi ya kasance an san duk lokacin da aka ce za a ba da wani tallafi ba na kowa ba ne, na wasu ne, musamman ma tsarin da aka ce duk wanda yake karɓar albashi a matakin gwamnati ko kamfani masu zaman kansu babu su, musamman yadda ake tsara.
Ba kowa ba ne
A kalli al'umma wanda suke da buƙata, a taimaka tun kafin a shiga wannan ibada ta azumi. Akalla mutane zai dan rage musu raɗaɗin abin. Wani yanzu ko da ka buɗe gari ka yi albashi, shi ba shi da wannan albashi, ba shi kuma da hanyar da zai yi mallaki wannan abu, kuma yana da nauyi na iyali. Wani yana nan a kwance ba lafiya, iyalin kuma sun rasa yadda za su yi. To dole ne ya kamata gwamnati ta kalli waɗannan abubuwan. Duk kwamitin da aka kafa na ba da tallafi kamata ya ce a yanzu ma ya kamata a ce sun yi aikin su a musamman 'yan kwanakin nan kafin a shiga Yauwa, suna ta ƙoƙarin yi.
Dai suna ta yin aikin.
To kamata ya ce da an ɗan yi abin ya ɗan ji hannun mutane, musamman kuma mu ma mu yi haƙuri, abin da nake da shi in taimaka wa wani, abin da kake da shi ka taimaka wa wani. Duk yanda ka kai da talaucin ka, za ga akwai wanda kuma ka fi shi. To taimaka ma sai ga cikin yadda Allah mun taimaka wa junanmu ko mun shiga cikin wannan ibada da kwanciyar hankali, kuma in Allah ya da shigar, in Allah da muna ganin alkhairi ne zai kawo mana ƙarshen dukkanin wannan abu. Salisu Isa Galadanci, muna godiya. Duba da yanayin lokaci a nan za mu ɗage aya. A madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo gare ku da kuma abokin aiki Salisu Isa Galadanci, ni da na jagoranci shirin Zahraddeen Manir Jawuna nake ci a cigaba da kasancewa da Rahama Talabishin farin cikin al'umma. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za mu ƙara kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kano a Yau.